Dogaro da wannan ayar, Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin sa Al-Jami' da Ahkamil Qur'an a mujallad na 2 shafi na 89 ya kawo magana daga Imam Malik ibn Anas cewa shi Imam Malik abin da ya fi fahimta, idan mutum ba ɗan garin Makka bane ya je garin Makka, to an fi so yawaita yin ɗawafi akan sallar nafila. A ayar dukan muka kula an kawo wa tahir baiti lit-ta'ifina ɗawafi, wal akifina itikafi wadda galibi a Ramadan ake yi, wa ruka'i sujud da kuma ruku'i da sujada. Da haka abin da hankalinmu zai fi zuwa kai shine at-tawafu was-salatu, yin dawafi da kuma yin sallah. Idan mutum yanzu ya samu kanshi a cikin harami, wanne ya fi masa? Shin yayi dawafi ne ya fi ko kuma yi sallar nafila ne fi? Duka su zuwa aya guda. Imam Malik sai ya ce Allah ya fara magana akan at-ta'ifina, masu dawafi. Da haka tunda ya zo a farko ko su shi aka fi so a yi. Sai ya ce idan baƙo ya shigo garin Makka yayi dawafi aka fi so, ba yayi nafila ba. Jumhur su kuma suka ce a'a, idan muka duba a babin ibada, babu ibadar da Allah madaukin sarki ya fi so ya fi ƙauna sama da sallah, saboda a cikinta ne ake da wani gaba wadda ɗan adam yake ƙasƙantar da kansa. Mafi ƙwallon ƙasƙantar da kai ce halin sujada. Shi yasa ma Allah ya ce war ruka'i sujud, Allah ya kira sujada da bakinsa. Da haka sai jumhuri suka ce an fi so mutum ya yi nafila akan yawaita yin dawafi, yawaita yin nafila akan yawaita dawafi. Har ma suna kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falalan mutum ya nafila a masallacin harami yana fifitan ladan da yake samu a masallacin da ba cikin harami ninkin lada 100,000. Bai suka ce kaga magana ne akan nafila, ba magana ne akan dawafi ba. Allah ya sa mun gane. Da haka Mathal Usaimin an masa irin wannan tambayan a cikin fiqhul ibadat. Aka ce masa wai idan mutum ya zo garin Makka yana bako, da yayi dawafi da yayi nafila wanne yafi? Sai ce shi mutumin ya duba menene yafi kwaɗayinsa, menene yafi samun shauƙinsa. Wani idan ka ce yawaita yin ɗawafi zai fi dagewa da yin sallah, sai ka haramta mishi yin ɗawafin kuma ya ƙi yin sallan ma, tunda ba shi fi so ba. Da haka idan mutum ya fi son ɗawafi to yayi ɗawafi babu komai. Idan mutum ya fi sallan nafila, yayi sallan nafila babu komai. Yace amma wasu malamai suna ganin cewa idan baƙo ne ya zo, baƙo ne ya zo, shi Uthaymin, in baƙo ne ya zo garin Makka ba ɗan Makka bane, to ai shi kaga yana nisantan ɗakin sosai, to ya lazimci ɗakin da yin ɗawafi ya fi akai ya lazimci yin nafila. Idan kuma ɗan garin Makka ne kullum yana cikin harami, to shi kuma ya lazimci yin nafila.